Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 17. Suka yi sallama ya juyo ya dubi Anty Hauwa da take zaune kusa da shi tana danne-danne a waya ya ce, "Ɗan yau sai a bar shi, ko da yake yayan shi ma da shi. Ba umarni ya bayar ba shi ya sa shawara ya bayar, inda umarni ya ba shi ai bai isa ya tsallake ba." Kafin ta yi magana ya ce, "Bari in kirawo Sa'an kafin na manta." Da kuzarinta ta ɗaga wayar don ta san maganarsu kuma ta zata komai ya yi daidai. Bayan da suka gaisa ya labarta mata abin da yayan ya ce. Sai da ta ji kamar an yanke mata hukuncin kisa. Da ƙyar ta tattaro natsuwarta ta ci gaba da mita kamar za ta fasa wayar. Domin Hauwa da ba da ita ake wayar ba tana tsintar abin da take cewa daga nan inda take. Haka ya yi ta ba ta haƙuri tana turjewa. Sai da ya yi da gaske sannan ta bari suka yi sallama. Yana ajiye wayar ya juyo wajen Hauwa ya ba ta labarin abin da ke faruwa. Ta buɗe baki cike da mamaki ta ce, "Yanzu Baban Khalil in ban da abinka, ya za a yi ku sa rai 'ya'yan Rabi za su auri yaran Sa'a? Ka san kuwa abubuwan da Sa'a ke yi wa Rabi, kuma duk a gaban yaran take yi. Su kuwa wacce irin ƙwaƙwalwa ce da su da za su yarda da wannan haɗin?" Ya za ki ce haka? Ya ba zan ce haka ba, abin da yake faruwa a bainan nasi, ai kowa ya sani. Nan ta ba shi labarin wasu daga cikin abubuwan da suka faru a kan idonta. Bayan ta gama ya ce, "Allah ya kyauta, ai shi kenan sai ya je ya auri waccan yarinyar." Ta ce, "Ba ka ce akwai matsala ba da ita yarinyar? Sai dai ya sake nemo wata kawai." Ya ce, "No, babu ma wani abu tunda dai wannan ɗin bai tabbata ba shi kenan." To ai sai ka gaya wa Abban don kuwa idan kuka raba shi da yarinyar da yake so a kan son zuciya ba zai ga girman ku ba, daga kai har Abban, kuma ba ku yi masa adalci ba. Nan da nan ya kira Abban ya sanar da shi ya ma sake bincikawa babu matsala, don haka Baba ya ci gaba da neman Khairiyya. Shi kanshi Abban ya yi farin ciki, domin yanayin da ya ga Baban ya shiga da ya ce masa abin ba zai yiwu ba, ya san lallai akwai matsala. Don haka ya shirya yi masa albishir da zarar ya zo weekend. Satin da su Momi za su dawo a satin 'yan jami'a suka koma makaranta. A satin kuma aka yi bikin Jamila mai aikin Sauda. Ta so matuƙa a ce ta samo wata mai mata aikin amma hakan bai yiwu ba. Ta kawo wata mata babba amma ita kuma ba ta kwanta wa Sauda ɗin ba. Ƙannen Jamilar kuma duk maza ne. Haka dai aka shiga hidimar bikin nan ba tare da ta samu wata mai aikin ba. Sai da suka gama registration aka kafa timetable. Da yake tana da carry over ta courses guda huɗu sai ta ga timetable ɗin ta cika. Kusan kullum tana da lecture, 12 zuwa 2, in ban da ranakun Alhamis da take da ƙarfe 8 zuwa 12, sai ƙarfe 4 zuwa 6. Ranar Juma'a ma lecture ɗaya ce da ita, ƙarfe 11 zuwa 2. Idan ta kalli timetable ɗin sai gabanta ya faɗi, saboda ɗauko 'yan makaranta. Ta tabbatar Abba ba zai raga mata ba saboda dama ba son karatun yake yi ba, musamman yadda take barin yara a gidan su Jamila. To Baffa da Hanan ma ina za ta bar su tun da ga shi an yi wa Jamila aure, kuma gidansu yanzu babu 'yan mata. Babarsu kuwa ba za ta karɓa ba saboda kullum cikin sana'arta take ta abincin sayarwa, don haka gabaki ɗaya a birkice take. Ta yi tunanin ko gidansu za ta dinga kai su amma ta ga gidansu sai ta koma baya, sannan kuma ɗauko yara kashi biyu ma ba abu ne da zai yi sauƙi ba. Tana ta murna da ta ga Zulaiha ta dawo. Sai kuma ita ma Zulaihan ya kama kusan kullum tana da lecture da rana. Satinsu ɗaya da fara lecture aka samo mata gidan da za ta dinga kai su Hanan. Da yake ta je ta ga gidan babu laifi, har ma ya fi na su Jamila. Nan da nan ta fara kai yaran bayan ta sha mita a wajen Abba. Ba ya so a kai masa yara ajiya. Ya tsani wannan karatun ba don komai ba sai don yadda take tunanin ana saka masa yara a damuwa. Haka dai ya haƙura ba don ya so ba. Da yake satin farko ne karatu bai kankama ba, sai ta dinga haƙura da wasu lectures ɗin tana dawowa ta ɗauki yaran. Lecture ɗin yamma kuwa mafi yawancinsu haƙura ta dinga yi da su, saboda in ta ɗauko yaran duka ta dawo to sai kuma ta kasa sake fita. Zuwa yanzu karatun ya gama ficewa daga ranta, sai dai kawai za ta ƙarasa ko don ta ba wa maraɗa kunya. Duk gidan babu wanda ya san yau Momi za ta dawo, don haka da suka ji mota sun zata Baba ne kaɗai. Ihun Auta ne ya sanar da mutanen gidan har da Momi aka dawo.
Ai kuwa nan da nan aka ruɗe da murna. Shi kanshi Bala mai gadi ma ya shiga cikin 'yan murna, don rabon da ya samu abinci sau uku a rana tun da Momi ta tafi. Mafi yawancin lokuta abincin dare kawai Sauda take iya ba shi. Lokacin da ya ji hayaniyar yana zaune a falon Sauda suna hira. Ya dube ta ya ce, "A'a, baƙin Dubai ne suka dawo." Kafin ta ce wani abu ya tashi ya yi waje. A wajen motar ya sami su Auta ya kama hannun Momi ya riƙe gam suna ta raha. Yana ƙarasowa ya ce, "A'a, mutanen Dubai shi ne ko a gaya mana mu saka red carpet." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Sai ka ce wata VIP." Ya ce, "Eh mana, ina Barakan ko har ta wuce Jigawan?" "A'a, tana Abuja. Da yake ta Abuja muka biyo tana can gidanta na Abujan." "To masha Allah, sannunku da hanya." Suka ƙarasa suka baje a falo aka hau surutu, kamar waɗanda suka yi shekara ba su haɗu ba. Khalifa da Salim ne suka shige ɗakin Momi suka gyara shi tsaf. Daga baya duk yaran suka koma ɗakinsu suka bar su ita da Abba. "Dubai fa ta karɓe ku, ko Saudiyya zan ce ne?" Ya faɗa yana murmushi. Ta ce, "Saudiyya dai, mutum yana ɗakin Allah ai dole ya yi fes." Ya nuna hannunta ya ce, "Ni yaushe aka fara lalle irin wannan a Dubai ne?" Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Haba dai, a Abuja aka yi mana, da yake tun shekaran jiya muka dawo na tsaya jiran Baba." Haka suka yi ta hira har wajen 12 sannan ya ce, "Bari na bar ki ki yi bacci ko da safe ma haɗu." Suka yi sallama ya tashi ya fice ya koma wajen Sauda. A falo ya same ta ta saka kayan bacci, yaran ma duk sun yi barci. Tana zaune tana ta cika tana batsewa. Ko sallamar shi ba ta amsa ba ta ce, "Ai na zata can za ka kwana saboda zumuɗi." Ya ce, "To a nan zan kwana sai yaya?" Ya wuce ta bi shi ɗakin. Haka ya kwana yana tunanin Rabi. Ya so ya kwana a wajenta amma saboda ya san halin Sauda, babu abin da ba za ta ce masa ba in ya kwana a can. Don haka ya haƙura sai gobe. Da gari ya waye kafin Momi ta fito yara sun gama haɗa abincin safe sun jera a dining table. Bayan sun gama breakfast ta janyo akwatinta ta fara rabon tsaraba. Kowa sai da ya samu wani abin har Bala mai gadi ma sai da aka ba shi jallabiya da dadduma. Kuma aka ba shi dabino da alawa aka ce ya kai wa yaran shi. Ai kuwa ya dinga godiya yana cewa, "Allah ya maimaita mana." Suna zaune a falo Baba ƙarami ya fito daga ɗaki. Bayan ya gaida su Momi ya zauna a kusa da Ahmad, wanda ya riga shi fitowa. Suka ɗan yi jim kaɗan Abban ya dubi Baba ya ce, "Kai yarinyar nan da kai maganar ta kwanaki na ce baffanka ya ce a bar maganar. To ka ci gaba da neman aurenta, ina ga ma idan ka shirya ai sai mu je mu kai kuɗin auren ko?" Nan da nan ya gyara zama yana shafa kai ya ce, "To shi kenan Abba, insha Allahu da na je Abujan zan gaya mata za a kawo kuɗin. Yanda muka yi zan muku waya." Suka shiga hirarrakinsu na duniya. Momi tana mamakin yadda aka yi aka fasa. Da kamar ta ce wani abu amma sai ta yi shiru, da yake ta ji ba a ma ambaci sunan Zulaiha ba. Amma tana nan tana jiran lokacin da za ta nuna masa ba za ta haɗa jini da Sa'a ba. Duk ƙiyayyar da Sa'ar take yi mata ba ya gani, sai ta ƙure ne zai ba ta haƙuri idan an yi wani abu. Bayan da suka kwana biyu da dawowa, Momi ta koma Islamiyya da sauran harkokinta. Tuwo miyar kuka ta dafa sannan ta dafa wa Abba shayi mai kayan ƙamshi, ta zuba a flask. Bayan ya dawo ya ci abinci suka ɗan taɓa hira da yara. Daga baya kowa ya tashi ya tafi makwancin shi. Kafin ya je ya yi wa Sauda sallama har ta gama shirin baccinta. Don haka a ɗakin ya same ta har ta riga ta kwanta, sai dai ba ta yi bacci ba. Waya ce a hannunta tana chatting. Bayan ta amsa sallamar shi ya ce, "Har yanzu chatting ɗin bai ƙare ba?" Ta yi murmushi ta ce, "Ya ƙare tun da ka zo." Suka yi dariya gaba ɗaya. Bayan ya gama shiryawa ya yi shafa'i da wuturi yana zaune a kan daddumar ya juya ya kalle ta. "Har yanzu ba ki yi bacci ba?" Ta ce, "Ban yi ba, karatun tauhidi ne wanda aka yi ba na nan, shi ne aka yi min voice note nake ji." Ya ɗan yi jim sannan ya ɗauki wayar shi ya duba. Ya mayar da wayar ya ajiye ya dube ta ya ɗan yi gyaran murya sannan ya ce, "Dama akwai wata magana da nake son mu yi." Ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da kallonsa. "Yaran nan Ummi da Nawwara ya za a yi ne na ɗauko su makaranta? Kin ga ita uwarsu yawancin ranakun tana da lecture ga shi su Salim duk suna makaranta." Ta ce, "Allah sarki, na gani ai sun shiga makaranta. Allah ya sa albarka, ai sai ka yi magana da umman nasu ko?" "Eh, ai na gaya miki ita yawancin ranakun tana da lecture." Ta ce, "Allah sarki." Ta ci gaba da abin da take yi don ta fahimci inda ya dosa, kuma ba ta so a zo wajen don ba za ta yarda ba, don haka ta yi masa shiru. Shi ma shiru ɗin ya yi.
Aka ɗan yi jim barci ta bar shi. Ko da gari ya waye da walwalarta ta tashi. Da yake ya siyo burodi sai ta dafa farfesun kaza da shayi mai kayan ƙamshi. Tare suka zauna cin abincin safen da yake Madu ya fita da yaran don kai su makaranta. Suna cin abincinsu suna hira. Ya kurɓi shayin sai ya ajiye kofin ya ce, "Yanzu wai ba za ki samu lokacin da za ki taimaka ki dinga ɗauko yaran nan daga makaranta ba? Tunda saura shekara ɗaya ta gama karatun, da zarar ta samu hutu sai ta ci gaba." Ta ce, "Gaskiya ba zan samu lokaci ba." "A'a, 12n rana fa, na zata ko wani aikin gidan ne zuwa 12 ai duk an gama. Ɗauko su fa kawai za ki yi. Idan kuma na ɗauko su sai na kawo su gida na shiga hidimar kula da su har lokacin da za ta dawo. Ka san fa 12n ranar nan lokaci ne da nake yin bacci in yara suka taso, sai na tashi mu ci abinci mu wuce Islamiyya. Ka ga ba ni da lokaci." Ya ɓata rai ya ajiye kofin shayin da ya riga ya shanye ya yi gyaran murya ya ce, "Abu ne fa na ɗan lokaci." Ta ajiye kofin ta katse shi. "Ka san wani abu? Mu bar zancen nan. Na riga na gama da ɗauko yara daga makaranta tuntuni, kuma wallahi na manta yadda ake raino. Ta ɗauko su kawai. Ko ma kai ne za ka ɗauko su ai ba matsala. Idan ma kuma a yaran ne za ka cire ɗaya daga tashi makarantar ya dinga ɗauko maka su don ta samu ta yi karatun duk ɗaya. Ni dai ku cire ni daga wannan lissafin, don gaskiya ba zan iya ba." Ta ɗauki kofin shayi ta miƙe tana faɗin, "Bari na haɗa maka lunch ɗinka a kwando, yau ko zubawa ban yi ba." Ta juya ta wuce kicin ta bar shi nan zaune yana takaici. Shi ya zata wannan ba wani abu ba ne kuma bai taɓa zaton za ta ƙi ba, don duk yaranta ita ta dinga ɗauko su daga makaranta har suka girma, duk da makarantar ma kusa da gida ce. Ya riga ya ce wa Sauda zai sa Rabi ta dinga ɗauko su ga shi ta ƙi. Ta haɗa masa abincin ta kawo kan tebul ɗin ta ajiye. Ya tashi ya ƙarasa shiryawa ya ɗau abincinsa ya fice. Yana ficewa ta ce, "Tun da ni ce jakar gida, na gama ɗauko nawa yaran yanzu na fara na kishiya don lalacewa. Uban 'yan son kai." Tun da Baffa Atiku ya sanar da ita abin da ake ciki a kan maganar Baba Ƙarami ta shiga tashin hankali, don ba ta taɓa tunanin zai ce haka ba. Ga shi sai kashe kuɗi take a kan a yi auren nan amma abu ya ƙi yiwuwa, duk da akwai aikin da ta bayar a yi bayan ta dawo daga Kaduna kuma ba a gama ba, saboda ba ta cika kuɗin ba. Shi kanshi baban su Zulaiha sai da ya gane rashin natsuwarta, sai tambaya yake ko ba ta da lafiya tana cewa a'a. Ta kirawo Zulaiha sau babu iyaka tana ta famar tambayar ta ko akwai wani ci gaba amma babu. Har tsoron ɗaga wayarta Zulaihan take yi, saboda yadda take takura mata da tambayoyi. Ga shi ita ma ta fara shiga damuwa tunda sun shiga level 3, ba ta son abin da zai sa ta gama karatun nan ta koma gida ba tare da miji ba. Duk wata dabara da ta san za ta yi ta ja hankalin Baba kuma ta yi, amma abin da ta kula da shi, dawowar Momi ma kamar gaba ya fara da ita, don ko gaisuwarta bai amsawa. Da Sa'a ta ga dai wayar ba za ta biya mata buƙata ba sai kawai ta sa rana. Ta samo Inno 'yar wajen Inna Hajara wadda kusan sa'anni suke. A faɗarta wai Rabin tana ganin mutuncin Inno, don haka su zo su yi mata magana. Ta riga ta tsara wa Inno da su Inna Hajara cewa Baba yana son Zulaiha amma Rabi ta hana, saboda ba ta son ta. Sai da suka zaɓi lokaci daidai lokacin da ta tabbatar kafin su iso Abban ya fita, sannan suka taho. A falo suka same ta ita kaɗai da yake yaran duka sun tafi makaranta. Nan da nan ta tashi ta kawo musu ruwa. Ta yi zaton ko sun zo yi mata sannu da zuwa ne, don haka cikin fara'a suka gaggaisa ta ce, "Inno amma dai Sa'a ce ta janyo ki ko don na san ke daga biki sai suna." Duka suka sa dariya. Bayan sun ɗan sha ruwa suka yi jim sai Inno ta fara magana kamar yadda Sa'an ta tsara mata. "Wajenki muka zo fa Momi." "To ai ga ni," Momi ta faɗa tana gyara zama. "A kan maganar yaran nan." "Waɗanne yara kenan?" Inno ta gyara zama sannan ta kwaso bayani. "Ni ina ganin idan gida ba ta ƙoshi ba ai ba za a kai dawa ba. Yaron nan Baba fa, in ya auri Zulaiha ai zumuncinmu zai ƙarfafa. Ko ma meye a tsakaninku ku iyayensu ai ya kamata ku ajiye ku yi mana wannan alfarmar. Ni ina ga wannan abu in ya tabbata ma ai Abban nasu sai ya fi kowa jin daɗi." Sai da ta gyara zama sannan ta ba ta amsa. "In haka ne Inno, sai dai da yake babu wannan zancen. Dama Baba bai taɓa son ta ba, kuma da aka nemi ya aure ta ya gaya wa Abban ba ya son ta. Ina ga kuwa ai an gama magana ko?" Kafin wani ya yi magana Sa'a ta caɓe. "Ni ko sai na ga kamar an yi garajen yanke hukunci. Yaran nan fa da za a bar su a ba su dama ai da."
Kafin ta ƙarasa zancen Momi ta miƙe tsaye saboda ta jiyo wayarta wacce take ƙara daga kicin. Kafin ta ɗaga ƙafarta Sa'an ta miƙe ta sha gabanta tana faɗin, "Ba mu gama magana ba za ki tashi." Ta kalle ta cike da mamaki irin wannan tarewa da ta yi mata. Sai da ta kalli ƙwayar idonta sannan ta ce, "Sa'a, ki rubuta ki ajiye, ko bayan raina ɗan da na haifa ba zai auri 'yarki ba. Ko babu komai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ko Baba yana son Zulai ba zai aure ta ba ballantana ba ya son ta. Ko ba ki gane saƙon ba ne?" Ta buɗe baki za ta ba ta amsa suka ji sallamar Madu. Yanda ya ga tsayuwar Momi da Sa'a ya san ba lafiya ba. Fit ya yi fito. Momi ta tsani wannan fiton kuma duk lokacin da ya yi a gabanta sai ta yi masa faɗa. Amma yau sai ta ji fiton ya yi matuƙar yi mata daɗi kamar wata busa. Ya ce, "Momi, akwai matsala ne?" Kafin ta ba shi amsa Sa'an ta ja baya kaɗan. Ya ƙaraso ya shigo. Sai a lokacin sannan ya ga Inno, don haka ya rage tsawo. "Inna, barka da safiya." Ta ce, "Yauwa Madun Kano, kana lafiya?" Ya juyo wajen Sa'a ya ce, "Ina wuni?" "Lafiya ƙalau," ta amsa babu yabo ba fallasa. Ta koma ta zauna jiki a sanyaye. "Me ka dawo yi?" Momi ta tambayi Madu. "Ina makaranta Abba ya kira ni wai ya manta cheque book a gida na ɗauka na kai masa, shi na zo ɗauka." "To ai sai ka ɗauko, yana ciki." Ya wuce ɗakin Abba don ɗauko abin da ya zo ɗauka. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, musamman Inno wadda gaba ɗaya ma ba ta fahimci abin da yake faruwa ba, duk da ta ji maganganun Rabi tsaf. Momi ta wuce ta je ta ɗauko wayarta sannan ta dawo ta zauna. Shi ma Madu da ya ɗauko cheque book ɗin sai ya zauna a dining table, yana jira sai sun tafi sannan ya tafi. Sai da Sa'a ta ga babu hali sannan ta tashi ta ce, "To mu za mu tafi." Tana daga zaune a inda take ta ce, "Ku gaida gida, Allah ya kiyaye hanya." Ta dubi Inno ta ce, "Don Allah ki gaida Inna." Suka yi sallama suka fice. Tun kafin su Momi su dawo daga Umra yake jin wata kasala, ga shi kuma yawan shan ruwansa ya ƙaru. Haka dai yake ta lallaɓawa, sai dai idan abin ya yi yawa sai ya sha Panadol ya kwanta. Ko a kasuwar ma walwalar shi ta ragu, don har ya ɗan rame. Yau ma haka ya tashi bayan ya gama shiryawa yana zaune yana cin abincin safe a wajen Sauda. Ya dube ta, "Yau ba na jin daɗin jikina, haka nake ji na duk babu ƙwari." Ta ce, "Sannu, tuntuni fa kake ƙorafin nan, na ce ka je asibiti ka ƙi." Bai sake ce mata komai ba ya gama cin abincin shi ya fice. Da yake ba ya jin zai iya tuƙin, Madu ya sa ya kai shi kasuwar. An ɗan zauna an fara harkoki wajen 11 na safe ya miƙe zai tashi daga kujerar da yake zaune, sai gani aka yi yana yin baya zai faɗi. Nan da nan aka tare shi, kafin ya kai ƙasa. Aka samu wuri aka zaunar da shi ya jingina. Ya ce wa Madu su tafi gida. Ya ɗan ji ƙwari don haka da kanshi ya shiga motar suka kama hanya. Kawai sai gani ya yi Madu ya ɗauki hanyar asibiti. Ya dube shi ya ce, "Ina kuma za mu?" "Abba, ai gara mu fara tsayawa ka ga likita kafin mu je gidan." Shiru kawai ya yi don ba shi da ƙwarin da zai iya musu a wannan lokacin. Asibitin kuɗin da suka saba zuwa nan ya nufa da shi. Suka yi sa'a kuwa suna isa likitan yana zuwa. Don haka nan da nan aka shigar da Abba. Bayan likita ya yi masa tambayoyi ya amsa ya kirawo ma'aikaciyar lab ta shigo. Takardu ya rubutu a kai ya miƙa mata ta ɗauki jinin Abba da fitsari da likita ya ba shi roba ya yi ta fice. Bayan wani lokaci ta dawo ta miƙa wa likita takardun ta fice. Tashi likita ya yi ya fito ya kirawo Madu suka koma cikin ofis ɗin. Bayan ya zauna ya dubi Abba ya ce, "Alhaji, sakamakon nan ya nuna diabetes ne da kai, yana early stage, duk da bai kai sauran gwaje-gwajen da za mu yi kafin mu tabbatar, amma yanzu gado za a ba ku saboda blood sugar ɗinka ya yi high, ana buƙatar a yi monitoring ɗin shi na ɗan lokaci, ka dawo daidai kafin ku tafi gida." Abba ya ɗaga kanshi da ƙyar ya dubi likitan ya ce, "Likita, ban taɓa wannan ciwon ba fa." "Alhaji, ai komai yana da farko, babu mamaki in ka duba akwai masu ciwon a iyaye da kakanninku." Ya sunkuyar da kai ya ce, "Haka ne, shi ya kashe mahaifina." Likita ya ce, "Allah ya ji ƙanshi. Kada ka damu Alhaji, ai ciwo ne wanda abinci ne yake saukar da shi. In dai aka yi sa'a madam ta jajirce wajen abincinka ko ba ka da matsala sosai." Waya ya kirawo ma'aikatan jinya suka kama Abba aka kai shi ɗaki. Nan da nan Madu ya yi wa Momi waya ya sanar da ita, da cewa likita ya ce a kawo masa abinci, amma na alkama ko wake. Da kanta ta shiga wajen Sauda ta gaya mata, ta ce ta fito. Salim ya janyo motar Abba ya kai su, ita an gama abinci sai ta taho. Sauda ta ce, "Ai na gama abinci ma, sai kawai mu tafi da shi." Ta ce, "Da yake an ce diabetes ne da shi, likita ya ce a haɗa mai abincin wake ko alkama." Ok, ai kuwa shinkafa na dafa.
A wajen Zulaiha ta bar yaran suka tafi ita da Salim. Auta da Khalifa sai da Momi ta tuƙa masa tuwon alkama da miyar kuka sannan ta kirawo Madu ya zo ya ɗauke ta. Tana zuwa ya farka. Likita ya ce a ba shi abinci ya ci, don haka ta zuba masa tuwo ya ci ya ƙoshi. Kafin ya gama cin abinci yaran duk sun fice daga ɗakin, sai Momi da Sauda kawai. Ita ma Momi yana gama cin abincin sai ta fito ta dawo reception ta zauna, don ta ba su waje shi da Sauda. Tana nan zaune likitan ya zo ya wuce ya nufi ɗakin, don haka ta bi shi a baya. Bai ma san tana biye ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.